Ka ce akwai wata aya guda ɗaya da ta ba da dama abu wani littafi bayan Alƙur'ani, sai ka zo ka gwada mana ita. Sai ba su iya fassaran ba ne, in ka zo sai kai fassaran mutum.
Kenan.
Kuma matsala kai da ka ce ban iya ba, ai in ka tashi sai ka warware ma al'ummarka, ka maimaita musu yadda fassarar suke. An kawo aya, an ce ga manufarta, sai ka ce ba haka take ba, to faɗa wa mabiyanka ga yadda take mana. Sai ka ce ba haka take ba, kuma kai shiru ka wuce ta. Ka tashi a zalimi.
Asirin shi ne zai tono.
Asiri zai tono kuma ya mato, shi yasa duka sun riga sun ruɗe. Wasu ka tana ce ga wata fitina da ta kullo kai kwanan nan, akwai abin mamaki. Shin wai mun Qur'anin ne ya zo kwanan nan? Kai ba ka ina ne? A ina kake zaune? Duk wa'azin da ake a cikin ƙasar nan, duk karatukan da ake, musamman karatuka na ƙasa da ake yi, baka san da su ba, baka san abin da ake ba, sai yanzu da social media ta abin nan shine kake ganin wai yanzu ne da awan Qur'ani ta taso. Bari a yi ƙoƙari a daƙile ta. Qur'anin zaka daƙile? Kakanninka ba su daƙile tafiya shi ba, sai kai zaka iya. Wallahi tallahi, yanda ku ko yanda kakanninku ba su hana Alqur'ani ya kawo yau ba, to kuma ba za ku iya ba. Yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su bushe wannan haske da Allah ya kunna, suna so su bushe shi kamar yadda ake bushe a ci balbal da bakunansu, ta hanyar irin maganganunsu. Ƙur'ani bai bayyana kaza ba, ba a gane addini a cikinsa ba, kaza cikinsa ba, kaza a cikinsa, wanda ya bi shi kafiri ne, zindiki ne, ɗan tatsina ne, ɗan Kala Kato ne. Suna yin wannan ne don su ga sun bushe wannan hasken na Allah. Allah ya ce wallahu ko wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Allah ya ki ko yana ki sai ya cika haskensa, walau karihal kafiruna, duk da kafiran nan ba sa so. Wallahi duk da ba ku so, sai Allah ya yi kinsa, sai Allah ya cika haskensa. Kuma da al'umma zai aiki. Ga mu ko muna ta yi da yadda Allah. Mala ya ce na gaba ya gaba, na baya sai labari. Allah kai mana jagora. Allah ya ce yu'ti hikimata, yana baya da alhikimata, sanin hukuncin ko hukunce-hukunce na Allah da ya aiko su zuwa ga bayinsa. Ga man ya sha, wanda yake so ko wanda yake buƙata. Wa man yu'tal hikimata, dukkan wanda ake bashi hikima, Allah ce faqad ana hakika utiya, an bashi khairan kathira, alkhairi mai yawa. Akwai dukiya, akwai kuma ilimi ko? Shin wane ne mafi alkhairi? Maimakon ya ce duk wanda ya ba dukiya ya bashi alkhairi mai yawa, sai ya kawo wannan, saboda dukkanin dukiya akan bawa, akan ba jahili, akan ba mumini. Yace kullun numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Kowanne akan ɗauka a bawa, a ɗauki kuɗi a ba mai imani, a ba kafin. Yace kai ba dan ma walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru bi rahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa suran 'alayha yattaqi'un wa dhukurfa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal 'aqibatu
Wal akhir. Inna
wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira ta ke banta kau ga masu tsoron Allah, amma ba dan kar al'umma ta.